Assalamu alaikum na Buga TV Nijar, muna lahiya, ya gari, ya zaman duniya, ya can birnin Kano. Ina yan uwa da aminna arziki, jama'a masu sauraron mu suka ce suna son ƙarin bayani a cikin bayanin nan na kokuwan nan ta Kasu Kazoga da shi da Jirgi Ɗan Ali, wadda nake ba da labarin ta, inda muka kai wurin da lokacin da aka bashi wannan jika 300, lokacin da ya yi watsi da wannan jimƙiya ta hatsi, lokacin nan muka shiga mota aka zo gida, ya zo ya yi wanka. Hajiya tana zamne, ta kama kanshi ta yi mishi addu'a. Hajiya ta ce, "Allah ya baka sa'a, Allah ya bada sa'a." Aka nemi wanda za su wannan aiki na ida wannan yanka hatsin, shi ma na Alhaji Buro ya biya wanda zai yi yankan. Lokacin nan ne ka suka zo ga ban kwana da mutanen Tebarak, ko kahin ka jima an gewaye wuri ana taimai addu'a za a wurin yaƙin Badar. Lokacin nan na ka gamu muka dawo bisa hanyar mu nan take, lokacin da aka ce maka azahar ta yi, ga mu cikin Kwanni mun dawo. Lokacin nan na ka suka zo ga aka zo aka sayo mishi ƙahon nama. Da aka sayo ƙahon nama, aka kawo fura 'yar gado, sannan aka kawo lemu aka aje, ya buga ya kwanta, ya samu kwana na awa 2. Lokacin nan na mai girma Alhaji Biro ya ce, "Mai Dala'ilu, kar ka yi sake ka gaya ma kowa da ka suka zuga na cikin garin ga." Babu wanda ya sani haka muka shigo, amma ni ce mishi shi mai alfarma guda in gaya ma Alhaji Sagalo saboda shi sa abin da zai tsarawa. Lokacin nan na ni zo ni ce ma Alhaji Sagalo fa yaƙi ina ganin ya kai inda ya kai, har an biɗo sarkin sarakuna yana nan cikin garin ga. Ya ce, "Wane ne?" Ni ce mai ka suka zuga. Lokacin nan na shi Alhaji Buro daɗa yana can gida da shi da kasu an samun mai wuri inda ya kwanta. Lokacin nan na Sagalo ya ce lalle yau akwai kokowa. Lokacin da hili ya gamu zuwa ƙarfe 5:30 da minti 4 na muka shiga cikin wannan hili, ko da muka zo har an fara kokowa, inda kahin mu zo ma shi jirgin ya kaye biyu a wannan lokaci. Lokacin da kasu ya dira cikin hilin nan, hili ya kace mai da kuwa, ko ina kake kana jan kuwa ta game. Lokacin nan na Alhaji Sagalo ya kata ya ce sarkin sarakuna Kasu ɗan tune, ya ce ga ubanku nan, ga ubanku nan, don masu walkuna walki da dagumi, ya ce ga ubanku nan Kasu ɗan tune ya shigo cikin hili. Lokacin nan na Kasu ya zo ya dabka ƙafa gaban Sagalo yana kirari. Lokacin nan aka aza, Alhaji Biro ya aza jika 100 nan take. Sa'an nan da naira ita ko ta fara gewaya, sai da an kawo mai rawul na naira ana ar'azawa. Lokacin nan Jirgi Ɗan Ali ya zaburo da gudu, ya zaka ya ce, "Bismillah mai wasa." Ka suna ta kirari ne bai dibe shi ba, ana ta zuba kuɗi. Lokacin da lokaci ya kai, sai ka suka zuga ya ce mai, "Bismillah, sai ka gyaro." Lokacin nan na in gaya maka hili ya kata da kuwa da aka bar. Jama'a masu sauraron mu, lokacin da ya ba shi izinin cewa shi ta shi gyara, lokacin nan ne ta tabbata cewa yau za a kawo ƙarshen wannan lokaci da Allah ya tsara ma Jirgi Ɗan Ali a cikin Birnin Konni. Lokacin nan na Kasu ya hito, jirgi ya hito. Lokacin da duka albitir mai dubu na tsarnawa shine ke busa wannan kokuwa a wannan lokaci. Lokacin da mai dubu ya busa, ya jaye, lokacin da duka suka zo ga yayyafa hannu, yayyafa hannu, sai ya aza ƙafa. Idan yayyafa hannu, shi ɗauke ƙafa shi gaba, jirgi na ja da baya, saboda shi jirgi ba ya son matsi. Lokacin da aka kai kotun ƙoli na wajen wannan kwamba, lokacin da Jirgi ya zabura ya yo karat cikin kasu, sai ya faɗo daidai tsakiya hannun kasu. In gaya maka, gaba ɗaya kasu ya cire shi da hannu. Nan take bai motsa ba, nan yamma ya doshi ga ƙasa. Lokacin nan na yar karya kuwa ta game cikin hili, aka yi ta zuba ƙasa, ana ta watsa ƙasa. Lokacin nan na sai Sagalo ya ce, haba, salansa jirgi ta kama da wuta, a bar sa ƙasa a sa ruwa. Lokacin nan na daɗa wannan kokowa inda Alhaji Buro ya zaka ya haɗa ma Kasu Kazuga kuɗi jika 500, ya ce mishi to yanzu sai shi koma gida zuwa ga aiki ne tun da ya yi mashi fama. Daga nan ne daɗa sai aka samu hanya tun lokacin nan daɗa masu ɗaukar fansaye suka ɗauka, wanda ba su ɗauka ba dai har yanzu dai suna can. Sai mu yi fatan Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri a cikin ƙasashen musulmi duk inda suke.